Bakandamiya TV ta ziyarci cibiyar koyo da koyarwa ta Ibeto Fashion Design da ke bayan Kara a birnin Kebbi, inda cibiyar ta gudanar da bikin yaye sabbin ɗalibanta cikin farin ciki da armashi. Bikin ya samu halartar jama'a da dama, maza da mata. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙayatar shine yadda ɗaliban suka nuna ƙwarewarsu ta hanyar gwajin yanka da awo, wanda ake ɗauka a matsayin ginshiƙin sana'ar ɗinki. Da yake jawabi, shugaban cibiyar ya bayyana cewa nasarar da aka samu ta samo asali ne daga goyon bayan iyaye da kuma jajircewar malamai.
Ke magana dangane da matakai da aka ɗauka wajen ganin wanga biki ya tabbata. So bai wuce dai goyon baya da muka samu daga iyayen yara ba, saboda duk abin da kenan, duk abin da za ka yi, tunda yara ne za ka ɗauka ɗalibai ka koya musu, in har ya kasance ba su ba da gudunmawa ba, duk abin da kake son ka bin ba su ba da goyon baya ba, duk wani abu da kake so ka cimma ba lallai ka cimma ba, saboda su suka kawo yaran nan, kuma su ne ya kamata dama a ce sun ba da support wajen ganin wanga bikin ya tabbata, ta yadda wasu za su gani kuma ya ba su sha'awa su ji za su iya zuwa. To na dai akwai mataki da aka samu daga iyayen yara. Gaskiya an samu goyon baya sosai, yana ɗaya daga cikin abin da ya burge ni daga abin da kuma sauran abokai na teloli da suka ba da gudunmawa sosai wajen ganin don irin wanga bikin gaskiya ba zai yiwu ka iya gabatar da shi kai kaɗai ba.
Ya kuma gode wa 'yan uwa, abokan arziki da duk masu ba da gudunmuwa wajen ci gaban cibiyar. Haka kuma ya yaba wa limamin Kabawa, Alhaji Umar Idris Buro, bisa irin gudunmuwar da yake bayarwa wajen ci gaban al'umma da ayyukan alheri a jihar Kebbi.
Daga 'yan siyasa, don in ce mun samu tallafi daga jagora, wato Alhaji Faruk Idris Buro. Ya akwai tallafi da ya bamu, kuma tallafi ne mai tsoka, kuma mun ji daɗi sosai, don yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara bamu ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa wanga abun ya tabbata, saboda idan har za a samu ire-iren su cikin wanga tahiya, to bakin gwargwado za mu ɗauki yara fiye da yadda ake tunani. Za mu kuma insha Allahu za mu tabbatar da mun koyar da su aiki bakin
Ɗaliban da aka yaye tare da iyayensu sun bayyana farin cikinsu, inda suka gode wa cibiyar tare da baiwa sabbin ɗalibai shawarar su kasance masu ɗa'a, biyayya da jajircewa wajen koyon sana'ar. A nasu ɓangaren, sabbin waɗanda aka yaye sun yi alkawarin amfani da ilimin da suka samu domin dogaro da kai da kuma taimakawa iyayensu.
Matakin da na kai, Allah ya ƙara ɗaukaka ni, ni ma yadda ogana ya mun, ni ma in yi ma na baya da gare ni.
Ya ga Oga Suleiman ya yi ƙoƙari sosai don tiyata, babban yarinya ce ba ta ji magana. Amma na gode da riƙe mi da ya yi, sai da ya ja hankalinta, komi da komi ta iya. Ina farin ciki. Da Allah nuna min yau tana freedom ana yaye ta. Allah Ubangiji ya gwada min ran da zan wanke ta, kai ta ɗakin ta.
Masana na ganin cewa ƙaruwar masu sana'ar ɗinki na taimakawa wajen rage cunkoson aiki da ake fuskanta, musamman a lokutan bukukuwan sallah inda buƙatar ɗinki kan ƙaru matuƙa. Daga birnin Kebbi, Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya.